Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 13 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar ƙiƙiƙaƙa sakamakon hawan dokin naƙin da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi ta hanyar kitsa wata manaƙisa ta mai da ƙasa baya tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarke da ke neman biyan buƙatar kansu. Sanin kowa ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zo saman kujerar mulki ne sakamakon zaɓen shi da aka yi a demokaradiyyance a shekarar 2021 da ta gabata, inda ya ɗauki alkawali gaban Allah gaban tarihi, yana mai ikirarin cewa zai yi ƙoƙarin kamanta gaskiya da riƙon amana ta hanyar nuna yin adalci ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar, mazansu da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro. Zai shiga ƙafar wando guda da masu cin hanci da rashawa da handama da babakere. Kyawun alkawali, in ji masu iya magana, cikawa. An ga kama liddahin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda hayaniya irin ta siyasa ma an so mu mancewa da ita. 'Yan adawa kan kansu da ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyoyin manoma da makiyaya, kai gaba ɗaya baki ɗaya rukuni daban-daban na tsarin zamantakewar jama'a sun zamna da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya tambayi ra'ayinsu, ya ba su damar su tofa albarkacin bakinsu, musamman ma ƙungiyoyin kwarar hula da ya ba su hurumin cewa su ɗaga murya, su gishirin demokaradiyya ne idan suka ga wurin da aka aikata ba daidai ba. Kai dai karewa da ƙarau, ƙasa ta hau saman turba irin ta ci gaba ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Sai haka kwatsam wata ranar Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, sai aka ce ai Cani ya yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kwana biyu sai suka fito cikin talabijin suka share zuƙi ta malle ta hanyar yin kwabancewa ai dalilin su na aikata wannan aiki tsaro ne ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere. To yanzu watanni 18 an shiga cikin na 19, ba batu ba labari. Sace-sace cikin ƙasar mu ta Nijar yanzu ne abin ake yin shi ta hanyar nuna hali irin na renin wayo, gaba gaɗi ake nuna ma talaka an raina shi. Ta'addanci da taɓarɓarewar tsaro da ɓata tsarin zamantakewar jama'a, yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Kai dai karewa da ƙarau, waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa su da kansu ba su san inda za su dafawa ba. Garkuwar da ake yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abu ne da ake yi ba don komi ba sai don ba da kariya ga shi kan kanshi babban dogarin kwa da shugaban ƙasa, saboda ta tabbata cewa Cani ba ya da hujja ko ɗai a gaban doka ta ya ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai manazarta al'amuran yau da kullum suka gano cewa Cani na yin haka ne domin ya tsira da rayuwar shi, saboda an ingiza shi ya aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Sai yanzu shi da kanshi ya ankare cewa ya shiga cikin mawuyacin hali na gaba kura baya sayaki, bai san inda za ya dafawa ba, illa dai kawai ya ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi. Dalilin kenan a ranar jiya wani kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tattaunawa a game da batun kare hakkin ɗan adam ya fitar da wata sanarwa inda ya ƙalubalanci wannan ci gaba da garkuwa da ake yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da shi da mai ɗakin shi, ta hanyar nuna cewa abin ya saba ma doka da oda, ya kuma saba ma dokokin ƙasa da ƙasa. Saboda ana yi ma Bazoum wannan abu ne dalilin kasancewar shi Zababben shugaban ƙasa a demokaradiyyance. Hajiya Hadiza Bazoum ana yin garkuwa da ita kasancewar ita ce mai ɗakin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Har ila yau sanarwar ta tunatar da mutane cewa a watannin bayan da suka gabata waɗannan mutane sun kafa wata kotu domin biyan buƙatar kansu, suka yi amfani da ita suka ce sun ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta hanyar kauce ma ƙa'idodin da shari'a ta gindaya. Amma wani abin mamaki, duk da haka ya gagara a gurfanar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a gaban shari'a, abin da kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira da karya doka da oda da take hakkin ɗan adam, abin da shari'a ba za ta taɓa lamuncewa da shi ba. Saboda haka wannan kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da babban murya zuwa gare su su sojojin akan su gaggauta sakin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba, saboda babu inda shari'a ta zarge shi da aikata wani laifi. Duk da shaci kwaɗin da su sojojin suka yi na cewa wai sun zargi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da yin kira zuwa ga ƙasashen waje akan a kawo ma Nijar hari, a tarwatsa tsarin zamantakewar jama'a. Wannan kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi tambaya zuwa gare su su sojojin akan su kawo hujja da dalilai, bayanai ga su waɗanda ke tabbatar da wannan zargi da suke nan suna yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Abin da ya gagara, shaci kuɗin da suka saba yi ne, zuƙi ta mallace. Saboda haka wannan kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi saƙafa, ya yi fatali, ya yi watsi da zarge-zargen da waɗannan sojoji da ba su da alƙibla suke nan suna yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saboda haka wannan kwamiti mai kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ba a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba da iyalin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Rashin yin haka saba ma dokokin ƙasa da ƙasa ne. Shi kuma shari'a kowa ya sani saɓanin hankali ne. Yau in ba ta yi galaba ba, gobe za ta yi galaba, kamar yadda ɗaya daga cikin lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda aka kusan da suna Red Brody, ya kwaɗi lokacin da ake mai tambayoyi a kafar watsa labarai ta gidan radiyon ƙasar Faransa RFI, inda ya kwatanta cewa Tchiani ba ya da wata hujja ko ɗai, garkuwa ne yake yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, don shi da kanshi da kanshi ya ci gaba da kasancewa a matsayin wanda ya ayyana kanshi na cewa ya amsha mulki. Shi dai gar amince cewa Red Brody yana ɗaya daga cikin mutanen da suka samu sa'ar rubuta dokokin kare hakkin ɗan adam irin na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma mutum ne wanda ya yi fice wajen harautar shugabanni masu mulki irin na kama karya, saboda ire-iren waɗannan shari'u na yin garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da ake yi nan da can a sassa daban-daban na duniya, ya kuɓutar da mutane da yawansu ya kai sama da 100. Saboda haka Red Brody ya ce za su bi dukkan hanyoyin da doka da oda suka tanada domin ganin sun hiddo ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da shi da mai ɗakin shi hakkin da annasu, kasancewar sun tsare shi ba tare da ya aikata laifi ko ɗaya ba, sun hana shi ganawa da 'yan uwa da amannan arzikin shi, ba su ba lauyoyin shi damar su gana da shi ba, kuma sun kasa su gurfanar da shi a gaban shari'a. Kenan babu hujja ko ɗai ta a ci gaba da riƙe zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ganin irin yadda al'ummar duniya ke ci gaba da ɗaga murya suna yin matsin lamba, a iya cewa waɗannan sojoji ba su da zaɓi illa na su yi biyayya ga doka da oda da kuma dokokin ƙasa da ƙasa, musamman ma irin na kare hakkin ɗan adam. Ko ba komi, gar a mance cewa dokar ƙasar mu ta Nijar ita da kanta da kanta ta haramta dukkan wani yunkuri irin na juyin mulki. Don haka ko ba daɗe ko ba jima, waɗannan mutane sai sun gurfana a gaban kotun ƙasar mu ta Nijar, kuma sai sun gurfana a gaban kotun ƙasa da ƙasa, ganin cewa masu mulki irin na kama karya waɗanda ma suka hi su karyawa inda ba gaba, kotun CPI ta yi awon gaba da su, an ladabtar da su. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya.
Ba abin mamaki ba ne wata rana duniya tana faɗin ga Cani can an gurfanar da shi a gaban kotun ƙasa da ƙasa da ake kira da suna CPI, shi da kumba ganin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.